Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, abin da ciwo, kashi na 14 na marubuciya Rahama Kabir. A watan da ta wayi gari take cikin zulumi da tunani, waye zai sanar da ita fasa tafiyar nasu. Haka ta danne ta ci gaba da hidimar gidanta, sai dai abin yana cinta a zuciya. Kuma ba ta so ta kira kowa don kar a san da saka hannunta a fasa tafiyar, saboda ko Laure ba za ta faɗawa ba. Za ta bar abin a cikin zuciyarta ne. Kiran Aminu yana ɗaya daga cikin abin da ya faranta mata rai a wannan ranar. Ta yi murna, ta yi shewa, ta yi rawa tare da alkawarin za ta je har gidan malam ta yi masa godiya, ta ƙara masa wani hasafi don buƙata ta biya. Sai dai kuma yanzu ne ya dace ta tashi ta yi yaƙi. Dole ne za ta nuna komai ya wuce, ta fara ɗaura ɗamarar lalata zaman nasu. Don in har Samiya ba ta bar gidan Aminu ba, to fa ba ta da kwanciyar hankali, tun daga malam ya ce Aminu ba zai taɓa ƙara aure ba sai in Samiya ta bar gidan. Haka ta dinga saƙa da warwara tare da hangen ina mafita. Wajen ƙarfe 12 Aminu ya tafi Abuja tare da direba. Sun rabu cikin kewa sosai. A lokacin ne Samiya ta kira Umma ta faɗa mata. Ita ma bata so ba su tafi tare ba, amma sai ta yi musu addu'ar Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Umma ta ce sai ta fara tunanin sana'ar da za ta yi, don haka ne kaɗai zai rage mata damuwa tare da zama busy a hidimar gabanta. Sannan ta ƙara ja mata kunne kar ta riƙa shiga harkar sa'uwa, ko da kuwa zaginta suka yi kar ta biye musu. Ta ce Umma ni na ƙara ɗaukar darasi a kansu, don haka na yi hankali, kuma ina so na fara kiwon kifi don an ce akwai albarka a ciki kuma akwai lada sosai. Ta ce masha Allah, hakan kuwa ya yi, sai ki yi shawara da Aminu, duk abin da ya yanke shi kenan. Samiya ta ce to, kana suka ɗan taɓa hira sannan daga bisani suka yi sallama. Najuwa kuwa tun da ta bar gidan Samiya ta wuce gida rai a ɓace, ta zauna a gefen Inna da ta yi shimfiɗar tabarma a tsakar gida tana zuge zogale ɗanye da Baba ya siyo ɗazu a kasuwar sati. Autana, kin dawo da wuri. Ta ce wallahi kuwa ai lamarin nasu ne ba daɗi Inna, sam ba sa ƙaunar Anti Samiha. Ni da za ta ji shawara ta tafi mijinta ta huta da fitinarsu. Inna ta faɗa. Najuwa ta ce ba Inna, mu kuma da muke zuwa cin arziki a ja mana kenan. A wallahi ta yi zamanta tare da yin maganin su, don ko ta bar garin ba za su fasa binta da sharri ba. Ta ce ke dai kin bani da kwaɗayi Najuwa, ashe da biyu kike zuwa gidan. To zan ja miki layi da zuwa, don kin san dai Zaidu za ki aura, ba zan bari ki gama zubar da mutuncinki ba. Don na kula ki san baki da hankali, sai ana yi miki saiti kamar tinkiya uwar tumbele haka kike, baki san gari ba amma kuma ke ce a gaba. Inna, ni fa bana jin na dace da auren Zaidu, don haka zan ci gaba da jira har Allah ya kawo, Allah ya fito mini da miji mai kuɗi, tunda masu hannu da shuni suna son farar mace, kuma kin gani ma ina da nawa kyan, ga fari ga hanci. Baki Inna ta saki tana dubanta. Allah Inna, ni matar manya ce ba fa ƙanana ba, ba yaya Zaidu ba. Ni yanzu ma nake ganin wautata da na amsa masa zan aure shi. Ai ko wallahi baki isa ba, ko za ki sanya ba za ki sanya na ji kunya ba. Dan yayana za ki ce ba ki so, shi fa ya saki nono na kama. Haba Najuwa, ki sake tunani. Ai ko in kika matsa mini wallahi sai na shiga duniya dan ba zan taɓa aurensa ba. Ni fa na ma faɗa masa kuma ya ce ya haƙura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Inna ta faɗa. Ta ce wannan yarinyar kin tona mana asiri. Yanzu Zaidun kika ce wa kin fasa, shikenan kin ɓata zumunci. Ni fa ban ɓata zumunci ba Inna, ai gwara da tun yanzu ne na faɗa ba sai da aka saka rana ba ko aka ɗaura. Wallahi in kika takura mini sai dai ki neme ni ki rasa. Cewar Najuwa da ta miƙe tana zumburo baki ta shige ɗakin ta tana ƙananan maganganu. Inna baki sake ta bi ta da kallo cike da mamaki da kuma tsoron sauyawarta lokaci guda, don ba haka halin Najuwa yake ba, ta rasa me ya sauya ta haka.
Dole ne ta hana ta zuwa gidan Samiha don zargin ta yana bata ganin kayan alatin da take ne ya sa ta soma sauyawa da tunanin auren mai kuɗi. Damuwarta da wani ido za ta kalli Umma Halima akan abin da Najuwa ta ce ta faɗa wa Zaidu ta fasa. Girgiza kai tai tana nema wa ‘yarta tilo ɗaya shirya. A daddafe Baba da ya dawo bayan ya ci abincinsa ya natsa sai Inna ta koro masa zancen Najuwa akan ta ce ba za ta auri Zaidu ba. Baba ya ce ta kira ta. Inna ta miƙe ta fito ta shiga ɗakinta ta same ta tana amfani da waya wato chatting. Ki zo babanku yana kira. Au inna ƙara ta kika kai wa baba? To wallahi duk abin da za ku yi mini sai dai ku yi amma ba zan auri Zaidu ba. Inna kasa magana ta yi ta fice. Najuwa ta miƙe ta fito ta shiga ɗakin babanta ta zauna. Baba ya dube ta da kyau. Najuwa, me Zaidu ya miki da kika fasa aurensa? Ko so kike mu ji kunya? Ta ce da baba dama ni fa ban yi masa alƙawarin aure ba kuma na faɗa masa ya shiga cikin manema ne inda rabonsa shi kenan sai a yi da shi kuma ni wallahi bai kwanta mini ba. Kawai dai ina yi masa kawaicin ɗan uwana ne kuma ina ganin ƙila gaba in yana zuwa zance zan ji ina son shi. To kuma har yanzu ban ji komai ba shi yasa na ba shi haƙuri kawai mu rabu lafiya don kar gaba na zo na fito da wani ya ce na yaudare shi. To shi kenan ba zan miki dole ba amma ina son nan da wani lokaci ki ce wanda yake so ya turo don ba na son tara samarin nan gwara ki fito da mijinki kawai a yi aure kowa ya huta. Yanzu malam abin da za ka ce mata kenan, cewar Inna da ta yi kasake da kai. Baba ya ɗan murmushi ya ce to ya za mu yi Zulai? So kike mu yi mata dole rai ya ɓaci? A tunda ta riga ta sanar da Zaidu magana ta ƙare kuma insha Allah ba abin da zai taɓa zumunci. Dan na san Halima tana da kirki da sanin ya kamata. Inna ta ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Najuwa hankalinki ya kwanta ko? Ta ce sosai ma inna ta faɗa tana dariya. Inna ta kamar za ta kai mata hannu Najuwa ta miƙe ta fice tana dariya tare da jin farin ciki. Ta gama da matsala guda ɗaya yanzu saura na gaba wato yadda za ta auri Aminu shi ne abin da za ta sa a gaba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan wata 2. Abubuwa da yawa sun faru ciki har da fara zuwan su Amra makaranta. Kuma zuwa lokacin Samiya ta ga sauyi sosai daga dangin mijinta. Yanzu ba sa nuna mata wata tsana ko kyara. Tana zuwa gurin su, su ma suna zuwa gidanta su sha hirar zumunci. Musamman yadda bikin Salma ƙanwarsa Aminu ya taso wanda suke saka ran nan da wata guda za a yi shi. Hakan ya sa duk wani tsare-tsaren bikin da Samiya suke yi don har kiranta suke yi ta je a yi shawara da ita. Sosai hakan yake faranta ran Aminu don yana da labarin komai saboda Samiya tana ba shi labari. Shi ya sa shi ma ya sakar mata bakin aljihu sosai don duk abin da aka nema na maganar kuɗi nan take take badawa. Idan kuma fita za su yi ita ke ɗibar su a motar ta su tafi, haka suke binta kamar raƙumi da akala suna zuba mata ido. A bayan idonta kuwa tsine mata suke don kuwa ba ƙaramin ƙara mata baƙin jini ya ba. A cewar su duk son iyawa ne ya sa take yi masa haka, ita kuma domin Allah take yi ba don komai ba. Hauwa kuwa ganin ta ita ya dace Aminu ya riƙa ba wa kuɗi tana aiwatar da komai tunda ita ce shirin komai yake hannunta. Hauwa tana zaune a falonta ta miƙe ƙafa tana duba kayan fitar biki da ta siyo a kasuwa. Adama da ta ɗaga leshi tana cewa wallahi mamanmu za ki cizo da bikin nan don ko matar kawu Aminu sai dai ku goga. Ta ce ai shi yasa na yi shiri a hankali don kin ga daga kan Salma mun gama aurarwa sai na 'ya'ya kuma. Wai mama ya batun Samiya ne, na ga komai ya daidaita, kin saki makamanki? Adama ta faɗa tana duban mamanta. Najuwa da take cikin ɗakin Hauwa da ta idar da sallah ta miƙe ta nufi fitowa falon ta tsinkayi maganar Adama. Sai da ta ja tunga ta tsaya ta ji me Hauwan za ta ce saboda dama yawan zuwa gidan da take yi tana so ta ji a ina aka kwana don wata 2 kenan ta ga komai ya lafa babu wani rikici.
Gashi kuma ta daina zuwa gidan Samiya tun lokacin da ta ce ba za ta auri Zaidu ba. Da kunya ma ta je gida tunda ta san ba ta shuka abin arziki ba. Shi yasa ta maƙale a jikin Hauwa. Kamar yadda Nafisa take ba ta shawara akan ta dage da zuwa gidan don ta riƙa sanin me ke faruwa, sai dai duk zuwan da take yi ba wani labarin da Hauwa. Dan Hauwa sosai take sake mata suke abin arziki. Banda 'yan siyayya da take wa wata mata tare da zagewa ta mata aikin gida. Wannan ne ya sa Najuwa ta ƙara shiga zuciyar Hauwa, take jin dole ma ta yi yadda za ta yi ta auri Aminu, don ta san da dalilin Najuwa za ta samu abubuwa sosai ta dalilinta. Kuma za ta yi mata biyayya sai abin da suke so zai wakana a gidan. Najuwa ta maƙale kunnenta sosai a jikin ƙofa tana jin Hauwa na cewa, Adama, ban faɗa kowa ba ne, amma na je gurin malami allon ƙarfe fa. Shi ne ya yi mana aikin da Aminu bai ɗauke Samiya daga garin nan ba. Babban damuwata da kuma abin da ya kashe mini gwiwa, Malam ya ce Aminu ba zai taɓa aure ba har sai ya saki Samiya. Dalilin da ya sa kenan gwiwata ta yi sanyi. Amma na bari sai mun gama bikin Salma kafin zan fara shiri a kanta. Don wallahi ban haƙura ba. Samiya dole sai ta bar gidan. Gidan nan ta bawa Najuwa ta shiga don yarinyar ita ce daidai da Aminu. Tana yi mani biyayya tamkar ni na haife ta. Na gama magana da ita, ta ce za ta aure shi amma ba za ta iya kishi da Samiya ba don hakan da kunya. To kin ga ita ma ba za ta yarda a yi auren ba sai in Samiya ba ta gidan. Mama, amma hakan na ga kamar da wuya fa, gurguwa da auren nesa. Yadda kawu Aminu ke son matarsa, ba na jin akwai abin da zai raba su. Hauwa ta ce, ki sha kuruminki, za su rabu cikin sauƙi insha Allah. Yanzu tashi za ki yi ki tafi gurin Laure ki amso ankon ko mu zo mu kai ɗinki da wuri kan biki kar biki ya zo, tunda saura sati 4, kuma wannan maganar da muka yi kar in ji kin yi ta a bakin kowa domin ranki zai ɓaci. To, ta ce mata, ta miƙe ta fita zuwa babban gida. Najuwa kuwa komawa ta ta zauna a gefen gadon Hauwa tana jin damuwa a ranta. Don sosai maganar ta tsaya mata a zuciya akan ba za ta samu auren Aminu ba sai in ya saki Samiya, wanda abu ne mai kamar wuya gurguwa da auren nesa. Kuma a kullum son sa ƙaruwa yake yi. Ta gama kwaɗaituwa da zuciyarsa, ta gama kwaɗaitawa zuciyarta aurensa domin a kullum kallon kanta take yi a matsayin Samiya. Jiki ya sanye ta fito daga ɗakin, sai dai ta danne damuwarta don kar Hauwa ta gane. Ta zauna a kushin Hauwa tana cewa, har kin fito? Ta ce, eh, bari na wuce, dama na ce bari mu gaisa ne, amma kasuwar sati za ni na yi siyayya. Ai na gode sosai Najuwa, Allah ya miki albarka. Allah ya cika mani burina na ga kin auri ɗan uwana. Murmushi Najuwa ta yi tana sanne kai ƙasa ba tare da ta amsa ba cike da jin kunya. Sai ta miƙe ta yi mata sallama ta wuce. Hauwa tana shi mata albarka tare da binta da kallo har ta fita cike da jinta a zuciya. Sosai take burge ta da nutsuwarta da kunya da tarbiyyarta da yake ƙara sakawa ta samu gurbi a cikin ranta. Najuwa tana fita ta kira Nafisa a waya ta tambaye ta tana ina. Nafisa ta ce tana unguwar Rimi gidansu cousin ɗinta Binafa. Najuwa ta ce na yi cewa ta yi mata kwatance don ba za ta iya jira ba, dole ta zo su haɗu, akwai magana mai muhimmanci da za su tattauna. Nafisa ta faɗa mata sunan layin kana ta ce in ta zo ta kira ta za ta fito ta ɗauke ta. A haka suka rabu. Najuwa ta tari Nafef ta sanar da shi unguwar da zai kai ta, ya ce 1000. Bata wani damu ba ta hau don kuwa abin da ke gabanta ya wuce tsayawa ta tsaya tana ciniki da mai Napep ɗin tunda ma tana da 'yan kuɗinta saboda ba ta wasa wajen wanke samarinta da suka nace suna son aurenta. Ko da ta isa sai ta kira Nafisa, ba jimawa ta fito tare da wata 'yar budurwa da ba ta wuce sa'anninsu ba. Najuwa ta hango su sai ta soma tafiya har ta isa kusa suka haɗu suka juya cikin gida. Binafa da ta ga kyawun Najuwa ta haɗiye yawu ta kasa shiru ta ce, "Baby, ina kika samo mai kyau haka?" Don ubanki wannan sai dai ki ganta ki ƙyale don ba 'yar hannu ba ce, ki maida baƙin yawu kawai don ta fi ƙarfinki.
Ta ba ta amsa cikin gatsali. Najuwa dai tana jin su don bata gane ina zancen su ya dosa ba. Sai da suka shiga cikin gidan Najuwa ta gane cewar Nafisa fa dangin su masu kuɗi ne, don gidan har ya fi na su Nafisa kyau. Gashi gidan sama ne hawa ɗaya ƙato, sai dai ko da suka shiga ta ƙara raina kanta, amma duk tsaruwar falon bai kai kyan na Samiya ba. Ita kam har yau bata ga gidan da ya kai na Samiya tsaruwa ba. Sama suka haura zuwa ɗakin Binafa suka shiga ciki tare da sakawa ɗakin key don kar a zo a katse masu hirarsu. Nafisa ta ja hannun Najuwa suka zauna a kan gado tana cewa, "Ƙawata, me ke faruwa ne na ganki duk cikin damuwa?" Najuwa ta ja numfashi ta soma ba ta labarin duk abin da ta ji Hauwa na faɗawa ‘yarta, ta ƙara da cewa, "Kenan ni sai dai na yi ta dakon son sa amma ba zan same shi ba. Duk daular da nake hangen kaina a ciki ya tabbata mafarki. Nafisa, yaushe burina zai cika? Ko haka dai zan ƙare da auren talaka?" Ta ƙare maganar idonta yana cika da ƙwalla. Binafa kuwa ta saki shewa tana tafa hannu tana cewa, "Yanzu ke akan namiji kike neman asarar hawayenki? Wai ko wannan waye haka da ya firgita tunaninki? Wace ce kuma take neman hana shi samun shi? Ku fayyace mini labarin yanzun nan ku samu mafita." Nafisa ta soma ba ta labari a taƙaice. Binafa ta ce, "Ki ce mini auren cin amana zaki yi, sannu da ƙoƙari Najuwa da kike neman raba mata da mijinta, amma kuma ƙarfin halinki ya burge ni. Haka nake son mace da jajircewa akan duk abin da take so. Kin gani, wallahi duk yarinyar da na ƙyalle ido na ganta na ji ta yi min har na ji sha'awarta, to sai fa na yi abin da zan yi, don ni zan iya komai domin cikar muradina." Ai ke daban ce Binafa, tun da ke mata kike bi ba maza ba. Allah dai ya shirye ki ya raba ki da wannan mugun halin. Hakan ya fi mini wallahi akan namiji ya saka mini ciwon zuciya. Ke ma kin san bana son wargi. Dan dai kin ki yarda ki shigo cikinmu ne. Amma da kin gane namiji abin banza ne. Najuwa ta kalli Nafisa ta koma ta kalli Binafa, sai yanzu ne hankalinta ya tattara maganar su ta gane cewar Binafa fa 'yar lesbian ce, mata take bi. Za ta buɗe baki ta yi magana Binafa ta riga ta. "Kar ki damu da ni 'yan mata, ni babu abin da zan miki tunda ban ji sha'awar ki ba. Amma kuma ni zan baki mafitar da za ki samu Aminu. Ku bani labarin ya tsarin gidan yake da ita kanta matar gidan." Najuwa jin za ta samu mafita ya sa ta shiga bata labarin Samiya da komai da ta sani. Binafa ta ce, "Ai ya zo gidan sauƙi tunda ba mai zama ba ne Aminin. Don haka ni da ƙawata nan za mu je mu farmake ta. Tunda mace da mijinta ba a raba ta da sha'awa. Ga shi Aminu ba mazauni ba. Kullum sai dai ta yi ta fama da ciwon mara. Ga wannan maganin, ki san yadda za ki yi ki bayar a saka mata cikin abinci ko abin sha. Yana mugunta da sha'awa sosai. Sauran aikin ki bar shi a hannuna. Amma fa sai kun tabbatar mini da yaushe mijin zai dawo kafin komai zai wakana." Kina nufin za ku je gidan ku yi kwartanci da ita ko me? Kusan haka ne, amma sai mun tabbatar da mijin zai dawo ya gan mu dumu-dumu kamar yadda dai miji ke kama kwarto a gidansa. Wannan karan abin ya sauya salo, mata zai kama da matarsa. Wow, amma wannan abin ya yi, sai dai ina tunanin anya zai yi aiki kuwa? Namiji ya fi jin kishin matarsa sosai idan ya ganta da namiji, cewar Nafisa. Binafa ta saki murmushi ta ce, "To yanzu mata sun karɓe kambun. In mace tana da aure ba su cika yarda su bi maza ba, sai ɗaiɗai ke haka. Amma da yawa sun fi bin mata 'yan uwansu. Don haka wannan zai yi aiki fiye da lissafin ku. Wannan maganin ta ya zai isa gidanta yanzu shine magana." Binafa ta faɗa tana ɗaga masu kwalin maganin. Najuwa ta saki murmushi kam tana cewa, "Ina da wacce za ta yi min wannan aikin saboda ina shiri da mai aikinta sosai. Don haka ba ni kawai, na san yadda komai zai tafi cikin tsari, kuma ita ce za ta riƙa ba mu update ɗin dawowarsa, don na san za ta yi mini komai, musamman ma in na ba ta kuɗi." To aiki ya kammalu, sai ranar ƙaddamarwar kawai. Ki fara ƙirga ranar fitar Samiha daga gidanki, Cewar Binafa tana 'yar dariya. Su ma dariya suke yi cike da jin daɗin samu.